Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 8 ga watan Almuharram, shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Yuni shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Farfesa Oluwatoyin Temitayo Ogundipe a matsayin shugaban hukumar gudanarwa na Hukumar Kula da Jami'o'i ta Ƙasa (NUC). Mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa a ranar Litinin. Ya ce shugaban ya naɗa Ogundipe ne bayan Farfesa Olufemi Raphael Aina, wanda ke riƙe da hukumar, ya yi murabus daga muƙaminsa bayan ƙasa da shekara ɗaya da rantsar da shi. Gwamnatin jihar Kogi ta tabbatar da kama tarin makamai da harsasai da ke wato da ake kyautata zaton an yi niyyar kaiwa masu aikata laifuka ne da ke neman kawo cikas ga zaman lafiya da tsaron jihar ta Kogi a wani sumame na haɗin gwiwa da jami'an tsaro suka kai. Gwamnatin jihar ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai da sadarwa Kingsley Fanwo ya sanya wa hannu a ranar Litinin, inda ya tabbatar da kashe wani ɗan bindiga da ake nema ruwa a jallo. Sannan ya ce an samu nasarar gudanar da aikin ne ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro na cikin gida. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC Peter Obi ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya yi murabus sakamakon gazawa wajen iya shugabanci, tare da bayar da misali da shugaba wato murabus ɗin Firaministan Birtaniya Keir Starmer yayi wato da ya yi a matsayin nagarta a fagen sha'anin siyasa. Obi ya bayyana hakan ne a wata wallafa da ya fitar a ranar Litinin, inda ya ce 'yan Najeriya na ci gaba da nuna ɓacin ransu dangane da durƙushewar tattalin arziki, taɓarɓarewar tsadar rayuwa da kuma rashin cika wasu muhimman alƙawuran yaƙin neman zaɓe. Mataimakin Sufeto Janar na 'Yan Sanda mai kula da shiyyar Arewa ta Tsakiya DIG Ishaku Muhammad ya yi kira ga 'yan Najeriya da su yi amfani da layukan wayoyi na gaggawa da hanyoyin sadarwa da aka samar yadda wato ya kamata domin kai rahoton laifuka na ayyukan ɓata gari. Muhammad ya yi kiran ne a ranar Litinin a Lokoja yayin wani taron masu ruwa da tsaki na rundunar 'yan sanda ta jihar da sarakunan gargajiya, shugabannin mambobin kwamitin hulɗa tsakanin al'umma da 'yan sanda, wakilan ƙungiyar ɗaliban Najeriya NANS da wakilan ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA da ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin fararen hula da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Jami'an sojin Najeriya na sashi na biyu na rundunar haɗin gwiwa da ke yankin Arewa maso Yamma, Operation Fansan Yamma, sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda tare da kuɓutar da waɗanda aka sace da ƙwato makamai da shanu da aka sace a jihohin Sokoto da Katsina. Sumaman, wanda aka gudanar ta hanyar haɗin gwiwa da dakarun ƙasa da kuma bayanan sirri, ya daƙile ayyukan miyagun da ke addabar yankin Arewa maso Yamma. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu kasance cikin ƙoshin lafiya.